Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An kama 'yan sandan da ke bawa Rarara kariya. Adam A. Zango ya sa baki a rigimar 'yan Najeriya da Nijar. Labarin da muke samu, rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cewa ta kama wasu jami'anta da ke baiwa shahararren mawaƙin nan na Kano Dauda Kahutu Rarara kariya. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga 'yan sanda suna bin mawaƙin a baya har ya shiga mota, bayan haka suka soma harba bindiga a sama. Sai dai a wani saƙo da kakakin 'yan sandan Najeriya Muyiwa Adejobi ya wallafa a shafinsa na Facebook ranar Asabar, ya ce rundunar 'yan sanda ta ƙasar ta yi tar da rashin ƙwarewa da rashin ɗa'a da 'yan sandan suka nuna, inda suke harba bindiga domin koranta mawaƙin na Kano. An gano 'yan sandan kuma an kama su, za a kai su hedkwatar 'yan sanda domin yi musu tambayoyi da ɗaukan matakan da suka dace, in ji shi. Ya ƙara da cewa irin wannan ɗabi'a ba ta 'yan sanda ba ce, kuma ba za su lamunci hakan ba. Sai dai wata hira da aka yi da mawaƙin ya ce 'yan sandan sun yi harbi ne bayan da suka samu labarin cewa wasu ɓata gari za su yi tarzoma. Yana mai cewa ba don nishaɗi suka yi harbin iska ba. Mun je muna rabon abinci aka hutu, sai wasu ɓata gari suka shigo suna neman tayar da tarzoma. A nan wurin ne muka samu matsala, 'yan sandan mu suka yi harbi sama, a cewar Rarara. Ya bayyana cewa 'yan sanda ba za su harba hayaƙi mai hawaye ba saboda ana azumi.
Saboda kaga yanzu mun je muna rabon abinci a Kahutu, wasu ɓata gari suka shigo suna nema su kuma me ake akwai mata a gurin, suna nema su ta tarzoma, wanda a nan gurin ne har muka samu matsala, 'yan sandan mu suka yi harbi sama. Alhamdulillah dai kaga kuma me aka ce su da azumi ne, 'yan sanda ba za su sa ciya gas ba. To ni kuma daman ban damu ba, ina dariya ta ma ina hidimomi na, saboda na san Kahutu ce bakin gurgudu ne aka cewa in Allah yarda lafiya zan shiga, lafiya zan fita. In je muna raba abinci, wasu matasa ko tura su aka yi ko wani abu suka shigo suna hayaniya, waɗanda ni ina cewa ba komai ba komai, 'yan sanda suna cewa wayannan fa akwai abin da suke shiri. To amma alhamdulillah mun yi mun gama, mun fito lafiya. Tunda 'yan sanda suka harbi sama, shikenan kawai su kuma kowa ya watsi. To ina cewa matasa da Allah da abin da za su yi, musamman matasa irina, kada mutum wani tura kai ce kai kaza ko kai kaza kai kaza kan kaza, kama in yana da 'ya'ya ya sa 'ya'yan shi mana. An magana ta gaskiya ce, in abin arziki ne ya sa ɗan shi. Ina ganin kamar mai aikata wannan tsarin na siyasa ne, ka yi ra'ayinka in yi ra'ayina. In mun je gurin zaɓe, zaɓi wanda kake so, in zaɓi wanda kake so, wanda ya ci Allah ya bashi sai a taya shi murna, shi kenan magana ta gaskiya. An magana zaɓe yanzu ba a kammala zaɓen jihar Kano ba, akwai kura. To ni na ganin wannan da hayaniya da za su yi da wani mai cin alwashi a kaina ne, ina ganin rashin sani ne ko bai san da ba shi wanda yake alwashin. Saboda ni ina tsayawa ne iya matsayina. Magana muke ta zaɓe dai ba a kammala shi ba, zaɓe ba a kammala shi ba, zaɓe ba a kammala shi ba. Idan kana jira ka faɗi wata magana, ka bari ko ta tabbatar da ina ne alƙiblar zaɓen nan kafin ka ce ka yi wani abu ko kuma kana da wani abu. Mu yanzu a zahirance mu ne da nasara a hidimar nan, a zahirance, tunda mu ne ƙuri'an mu tafi. Duk da an ce an ayyana wani, an ɗauki satifikar an bashi, kuma gwamna ya faɗi wannan magana tangal-tangal ne, saboda ba za mu bari ba, ba za mu bar mutane da yawa su hallaka ba. Mutane sun fito sun yi zaɓe, to ba za mu bari mutane a ci amana mutane mu ce kuma mun yi shiru ba. To ina ganin wannan ba wani abu ba ne. Duk hargagi da ake a social media da wasu maganganu ba za ka hana ba. Wanda ya san lallai lallai wanda ka ɗauke shi ka kola shi da ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa, a zaɓen gwamna ma ka kola shi da ƙasa, to kuma ina za ka na shi matsalar? To kowa dai ya faɗi magana iya bakin shi, amma mutum kowa in zai magana ya kamata ya iya bakin shi. Waka dai na yi waƙa sabuwa tangal tangal, kuma insha Allahu nan gaba kaɗan Allah zai bayyanar da nasara a inda take, kuma za a ji sabuwar waƙar da zan yi.
Tun bayan bayyana dandalin TikTok da yadda ya karaɗe nahiyoyin Afirka, musamman arewacin nahiyar, manhajar ta zama wani gurin baje koli na miliyoyin masu amfani da manhajar, wanda wasu na tallata hajojinsu, wani na nishaɗantarwa, wasu na zuwa don samun nishaɗi, wasu ko na yaɗa ilimi da ɗaukarsa. Yayin da wasu ko kibar mutunci da martaba ta hanyar batsa da rawar da tsiraici da sauransu. Ko da yake su ma masu wannan ta'ada wasu na ganin su ma tasu kala haja kenan da suke kasawa. Sai dai wani abu da ke ƙara ciwo mutane tuwo a ƙwarya shine yadda dandalin ya zama wani fagen raba reni da nuna wa juna yatsa tsakanin masu bambancin ra'ayi na siyasa ko na addini da ma na ƙabila ko yanki. Wannan ba shine karo na farko da 'yan Nijar da Najeriya ke nuna wa juna yatsa game da cin zarafin juna a dandalin ba. Amma wannan ya samo asali ne sakamakon abubuwa biyu da suka faru a kufe a kufe.
Da fara rikicin Hamisu Breaker da Rakiya Musa ya kai ga zage-zage tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, inda 'yan Nijar ɗin ke zargin ɗan ƙasar ya cuci 'yan ƙasar su, su kuma suna mata dariya da aibata ta. Yayin da a wani tsagin kuma wata mabuciyar TikTok ta yi sabil da baka, ta ce tunda take bata taɓa ganin makaranta ko ɗalibai sun taso daga makaranta a ƙasar Nijar ba, tunda take zuwa ƙasar, inda take tambaya ko ba su da makaranta ne. Sai dai maimakon ta samu amsar tambayar da ta yi, sai ca da aka yi mata da zagi da cin mutunci, wanda wannan ma ya ƙara wutar faɗan Nijar da Najeriya fetur. Jarumi Adam A. Zango ya maganta kan wannan batu, inda ya ba wa kowane ɓangare haƙuri game da bayyana irin karamcin da aka masa a ƙasar Nijar, inda ya ce:
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma mu kenan, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Ina so in ɗan yi jan hankali ne akan 'yan uwana na Nijar da Najeriya. Abubuwan da suke faruwa ba daidai ba ne, saboda an ce in ka san farkon rigima baka san ƙarshen ta ba. Wallahi, although ban san waye fara yin zagi ko wani ba, amma yawancin clip ɗin 'yan Nijar da nake kallo, ina kallon amsa suke badawa. Kenan kaga akwai wanda maybe ya zage su ko ya faɗi wani abu a kansu wanda ba su ji daɗi ba, suke bada amsa. So ina so mu sani 'yan Najeriya, kamar yadda fa muke da sarakuna da malamai da iyaye masu mutunci da 'ya'ya da mata da ƙanne, haka su ma fa 'yan Najeriya nan suke da wannan abubuwan. Ina so ku sani, saboda Bahaushe ya ce mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu duka ba. Idan muka zubar da mutuncinmu a gurin 'yan Nijar, to ban san inda za mu je mu gyara shi ba. Saboda maganan gaskiya shine 'yan Nijar suna da matuƙar karamci, ƙarshen karamci. Ni da na rayuwa da su ko kuma nake yawan shiga nake sabgogi da su, ni na ga karamci. Ban taɓa ganin rashin mutunci a gurin ɗan Nijar ba wallahi, tun da nake kusan over 20 years a career ta, ina ga na je Nijar zai kai so 20 ko so 10. Wallahi kullum babu wani ɗan fim ɗin da zai iya ce maka ya shiga Nijar an wulaƙanta shi. In ban da yanzu da aka fara irin waɗannan maganganu na ƙasƙanci, ba su da ilimi kaza, ba su da kaza, duk yadda kuke tunanin 'yan Nijar wallahi sun wuce nan. Su ne cikakkun wayayyu, saboda shi wayewa ilimi kenan. Ba wai magana kawai saboda ka sa kaya mai kyau, ka riƙe waya mai kyau, kana mota mai kyau, kana zuwa clubbing, kana zuwa kaza shine wayewa ba. A'a. In mutum ya sami ilimin yadda zai rayuwar duniya shine wayayye, sai dai ya ra'ayi ya ce ba zan yi yadda mutane suke tunanin yi ba. Don haka don Allah, don darajar ma'aiki, 'yan uwana 'yan Najeriya, mu daina zagin mutanen nan. Mutanen nan masu mutunci ne, mutanen nan masu karamci ne. Musamman Zabarwa wannan da kuke gani, mun yi rayuwa da su tun farko, wallahi ba su da matsala. In fact, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ci gaba a kasuwancinmu na harkar fim. Don haka don darajar ma'aiki mu daina zagin juna, mu riƙa karrama juna, mu riƙa yi wa kowa fatan alkhairi. Na gode.
Kafin wannan ma dai, Aisha Humaira ta yi makamancin wannan bayani, inda tana ƙasa mai tsarki ta aiko da saƙon yabawa ga 'yan ƙasar Nijar ɗin, inda ta ce:
Wannan saƙon naku ne mutanen ƙasar Nijar. Eh, da ku nake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu mutanen ƙasar Nijar, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah Ubangiji ya amshi buƙatunmu baki ɗaya. A cikin wannan wata mai alfarma, watan da babu kamar shi a duk faɗin watanni da muke da su na duniya. Sannan kuma a cikin wannan gari da nake yanzu, garin Madina, garin da babu kamar shi a girma da daraja a duk faɗin duniya. Ina muku fatan alkhairi mutanen Nijar. Ina zaune a cikin birnin Madina, sai na tuno da wani alkhairin ku a gare mu. Shine na ce bari in muku godiya in kuma yi muku fatan alkhairi. Shekaru 2 da suka wuce a baya mun zo ƙasar Nijar da ni da su Rarara da mutane da yawa daga cikin jama'ar mu. Mun zo muka yi kamfen ɗin Bazoum. Mun shiga wurare da dama, ina jin idan ban manta ba mun shiga state ɗin Nijar sun kai guda bakwai. Babu inda muka je ba tare da an nuna mana ƙauna ba, babu inda muka je muka kalli tsangwama ko kuma wariyar launin fata ko kuma a nuna mana kabilanci ko kuma a nuna mana cewa mu nan ba ƙasar mu bace, ƙasar wasu ce. Duk inda muka shiga an karɓi mu hannu biyu. Alhamdulillah, muna alfahari da ku mutanen Nijar, ba za mu taɓa mantawa da alkhairin ku a gare mu ba.
A madadina ni Aisha Humaira da madadin Dauda Kahutu Rarara da dukkan sauran 'yan uwanmu 'yan fim da suke zuwa Nijar su sake su sakata su wala su yi rayuwar cikin girma da arziki, cikin mutuntawa, cikin nuna mana ƙauna. A madadina da madadin gabaki ɗaya 'yan fim 'yan uwana, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku. Hakika mutanen Nijar masoyanmu ne. Hakika a ƙasashen duniya da muke da su, Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasar da take matuƙar ƙaunar mu kuma take girmama mu. Muna alfahari da ku, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ku. Allah Ubangiji ya albarkace ku, ya albarkaci rayuwar ku. Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. Muna matuƙar godiya a gare ku kuma ina matuƙar yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a aljanna Firdaus. Dan wani abu a baya kaɗan ya ɗan faru, sai da na wani abu ya ɗan faru da ni a ƙasata, sai da na tuno da ƙasar Nijar. Na ce Allah sarki rayuwa, ga wata ƙasa fa can ma mutum ya je an karɓe shi hannu biyu, ya yi rayuwa cikin girmamawa da mutuntawa. Na ce ya zama wajibi in tuno da ku, in fito in muku wannan fatan alkhairi. Na zaɓi wannan wata da kuma wannan gari na Madina ne domin in muku addu'a a cikinsa. Insha Allahu Rabbi, har in bar Madina ina nan ina yi muku addu'a, ina yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan kanku 'yan Nijar. Allah ya baku zaman lafiya da kwanciyar hankali da ku da mu ƙasar mu baki ɗaya. Mu ma a namu ƙasar, Allah Ubangiji ya ba mu ikon mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ke ɗaya. Allah Ubangiji ya kawar mana da duk wata fitina da tashin hankali. Allah Ubangiji ya sanya mana so da ƙaunar junanmu, ya cire mana hasada da ƙyashi a cikin zuciyarmu. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Duk wani abu da zai zama fitina ko kuma tashin hankali a ƙasar mu da ƙasar Nijar da dukkan sauran ƙasashen musulunci, Allah Ubangiji ka kawar mana da shi. Allah Ubangiji ka ba mu dawwammamiyar zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah Ubangiji ka sa mu ibada karɓaɓɓiya. Ramadan Mubarak. Na gode.
Da fatan Allah ya sanya zukata, ya ƙara ba da zaman lafiya a ƙasashenmu da garuruwanmu, ya kuma ƙara haɗa kawunanmu. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.